A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka dakatar da bidiyon batsa a cikin TikTok. Na san da yawan ku wasu ba sa son irin bidiyon da suke zuwan musu, wasu kuma za ka tarar 'ya'yansu ne suke amfani da TikTok. Za ka iya karɓar wayar 'ya'yanka ka yi musu wannan settings ɗin da zan nuna. Mu shiga don na nuna muku. A cikin TikTok ɗinka, sai ka zo nan gurin da aka rubuta profile, sai ka danna a kai. Kana danna, ga layukan nan guda uku, sai ka zo ka danna a kai. Kana danna, ga gurin da aka rubuta settings and privacy, sai ka danna a kai. Kana yi, sai ka yiwo ƙasa, ga gurin da aka rubuta content preferences, sai ka danna a kai. Kana danna, ga guri da aka rubuta restricted mode, sai ka danna a kai. Kana danna, sai ka zo ka danna turn on. Kun gani, limit content that may not be comfortable for all audience. If you find content, bari dai in ƙyale ku da turancin nan kawai dai. Sai ka zo nan gurin, sai ka danna akan turn on. Kana danna akan turn on, sai ka ce want to limit inappropriate content, sai ka danna akai. Ma'ana content ɗin da bai dace ba. Kun ga wanda ya haɗa da abubuwan batsa, kayan shaye-shaye da dai sauran faɗace-faɗace da sauransu kawai. Amma musamman dai wannan sexually suggested content, content da yake da alaƙa da batsa, sai ka zo sai ka danna akan submit. Kana yin submit, to ka kunna. To kana yin haka, zaka ga duk wani content da ya danganci batsa ba za a dinga turo maka shi a newsfeed ɗinka ba. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ina roƙon alfarma da ku yi min sharing, sannan ku yi following shafi na yanda za ku dinga samun irin wayannan bidiyoyin. Na gode.